Da koyar da hadda Alkur'ani da hadisi da fikihu da sauran fannoni masu amfani. Mutanen wannan unguwa, ku yi wa Allah godiya da Allah ya zaɓi wannan unguwa ya zama a cikinta za a gina wannan katafaren masallaci. Sannan muna ƙara godiya ga Alhaji Lawan Shakka, wanda mafi yawa guraren nan da aka siya a gurinsa aka siya, ya yi sauƙi, ya ma yadda ya siyar, wanda wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Haka Alhaji Lawan Shakka, muna maka addu'a, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Maƙotan wannan masallaci da waɗanda aka sai gidaje a gurinsu aka gina wannan masallaci, kuma mun san kun ba da gudunmawa, domin a ce ma za a sai gidanka ko kangonka za a yi masallaci, ka amince ka siyar, shi ma wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne. Sannan kuma da maƙotan wannan masallaci ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, da matasan wannan unguwa da tsofaffi da dattijai har da ƙananan yara, ranar da muka kira su za a yi mitin, in ka ga yadda wannan masallaci ya cika, mutane duk suna nuna farin cikinsu da aka kawo wannan masallaci wannan unguwa. Muna fata duka Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka ɗauka a huɗubanmu shine bayani akan falalar gina masallaci da kuma kula da shi. Mun ji ayoyin Alƙur'ani masu zaburarwa, masu kwaɗaitarwa, masu jan hankali wajen gina wato ainihin masallaci. Daga ciki waccan aya da na karanto mana, innama ya'muru masajidallah, masu raya masallatan Allah su wane ne kadai? Innama ya'muru, kun aka sa innama adatu hasrin wa qasrin, innama ya'muru masajidallah, masu raya masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, sai wanda fa yi imani da Allah, sai wanda ya imani da ranar lahira, wa qama salata wa ata zakka, sai fa wanda yake sallah yake kuma ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, sannan baya tsoron kowa sai Allah. Allah ce fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Asa, Abdullah dan Abbas yace duk da ka ji ta ta fito daga wajen Allah, to tana nufin abin tabbas ne, ma'ana waɗannan tabbas suna da rabo kuma su ne shiryayyu. Sannan mun ji hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, yace wanda duk ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a cikin gidan aljanna. Wa muna fata Allah ta'ala ya dubi wannan bawan Allah ya gina masa katafare a cikin gidan aljanna. Sannan mun ji kuma hadisi mai ban mamaki na wata bakan mata da take sharan masallaci. Abin da ya sa na ɗauki wannan hadisi ya zai mana misali, saboda wasu lokutan mun ji falalar gina masallaci a Alƙur'ani, mun ji falalar gina masallaci a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, amma kuma ba ma tsayawa mu ji falalar tsaftan masallaci da wanke shi da share shi da sa masa turare da kula da security ɗinsa, wanda waɗannan ma manya-manyan ayyuka ne da suke ƙara inganta wato ainihin wato masallaci. Daga cikin falalar masallaci mun ji cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail, su Allah ya umarta suka gina masallacin Ka'aba, mafi girman masallaci a duniya. Wannan masallaci wato ya zama cibiya ce ta addinin Musulunci, cibiya ce ta haɗin kan musulmin duk duniya gaba ɗaya, domin a nan ne za ka ga ba ɗan wane, ba ɗan wane, ba ɗan wane, ba ɗan wane. Idan an zo Ka'aba, kalmar ɗaya take zama, gari ɗaya, rana ɗaya, guri ɗaya, tufafi iri ɗaya, ana zagaye ɗaki ɗaya, ana bautawa Allah ɗaya. Saboda ba wani kalan mutum, ba kala, ba bambanci, kowa yana cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina Ka'aba da wannan masallaci mai alfarma, sannan ya kwala kira, ya shela, ya kuwa cewa ko ina kake a duniya ka zo domin ka halarci alkhairin wannan guri. Kuma alhamdulillah, ko da yaushe shiga ake wannan guri domin gabatar da ibada. Sannan aka gaya maka falala ta cewa kowace sallah ɗaya in ka yi ta a harami kana da lada 100,000. Wato da za ka yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ka samu jam'in sallolin nan guda biyar a harami, to daidai yake da ka shekara 240 kana sallah. In kuma kai azahar kaɗai a harami, to kamar ka shekara 55 da wata 20 da kwana 10, ko da wata 20 da kwana, da wata 10 da kwana 20 kai kana yin sallah a cikin wato a duniya. Kun ga ashe ba yadda za a yi mutum ya yi missing ɗin wannan dama in yana da hali. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam, abin da ya fi ba komai mahimmanci shine wato masallaci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da ya hijira, unguwar da ya fara sauka a Madina ita ce Quba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara assasawa shine masallaci. Wannan masallaci na Quba da kuke gani, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kai yo alwala daga gidanka ka taho masallacin Quba kai sallah raka'a biyu, Allah zai baka ladan kamar kayi umara, kamar kayi umara Allah zai baka. Daga nan Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya yi 'yan kwanaki a nan, ya tashi ya sauka a wata unguwa, a nan kuma ya fara yin sallar Juma'a. Nan ma har yanzu masallacin yana nan da farin fenti. Daga nan Annabi alaihi salatu wassalam da ya shiga cikin garin Madina, inda ya sauka a unguwar su wato Abu Ayyub al-Ansari, abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya fara yi shine siyan guri domin a gina masallaci. Kafin ma a yi magana gidansa, sai da aka yi magana gina masallaci. Annabi alaihi salatu wassalam da kansa ya shiga cikin gini, ana yin gini tare da shi. Sahabbai suna cewa: "Nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al aqdama illa qaila wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina." Shi kuma yana: "Allahumma la Aisha illa aishul akhirah, faghfir lil ansari wal muhajira." Da wannan aka assasa wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ko nafila kai ko farilla kai, sai an ninka maka ita sau 1000. Duk abin da kai a masallacin Annabi sau 1000 ake ninka shi, saboda nuna maka falalan masallaci. To kun ga masallacin Al-Aqsa ma, wanda shine na uku a masallatai a duniya masu daraja, shi kuma Annabi Ishaqa ne ya fara assasa shi, shi da 'ya'yansa. Daga nan kuma lokacin Annabi Suleiman ya zo ya sake gina shi ginin dutse. Waɗannan masallatai guda uku, masallacin Makka da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina da masallacin Al-Aqsa da ke Kudus, waɗannan masallatai su ne suka haska sauran masallatan duniya baki ɗaya. Haka duk wanda yake da hali, yake da iko, yake da dama, yake da wadata, to yayi ƙoƙari ya bar sadaka jariya. Babu wata sadaka jariya da zaka bari wanda za a dinga tuna ka ana maka addu'a kamar ka gina masallaci, ka gina makaranta. Nan ai karatu, nan ai sallah, nan ai karatu, nan ai sallah. Ba abin da al'umma take buƙata irin yanzu ta iya karatu, ta iya sallah. Domin karatu zai amfane ka duniya da lahira, sallah ma za ta amfane ka a duniya da lahira. To masallaci yana buƙatar abubuwa kamar haka. Na farko, masallaci yana buƙatar liman. Dole masallaci sai da liman. Masallacin Juma'a a samu wanda zai dinga ba da sallar Juma'a da waɗanda za su dinga ba da khamsu salawat. Waɗannan an riga an tsara waɗanda za su dinga gabatar da salloli na Juma'a a wannan masallaci da kuma waɗanda za su dinga gabatar da salloli na wato a kamsu salawat. Duk da jiya mun yi magana ko shekaran jiya da wazirin Kano cewa bayan mun dawo bayan sallah za a kai su a auna su, za a kai su wajen limamin Kano ya ƙara auna su. Muna fata insha Allah kuma da an kai za su ci, dan wanda muka zaɓo ɗin dukkan su malamai ne. Muna fata insha Allah lokacin da aka je fada ba za su faɗi ba, za su ci insha Allah. In kuma in ma su ci ba, za mu sake kawo wasu, balle kuma insha Allah a cikin su duk za su ci. To wannan shine wato abu na farko. Abu na biyu su ne yan agaji. Wannan masallaci an samu masa da yan agaji. Yan agaji na su za su dinga kula da abubuwan mutane kamar baburan mutane da kekunansu da takalmansu, da kula da masallaci na abubuwan da yake cikinsa da abin da ya kama da haka. Yan agajin nan kuma akwai maza a ɓangaren maza, akwai mata a ɓangaren mata. Su za su dinga kula da wato security na wannan masallaci. Sannan akwai kuma mai shara, akwai masu kiran sallah. Duka an tanadi waɗanda za su dinga share wannan masallaci suna sa masa turare, da kuma waɗanda za su dinga tsaftace shi, da waɗanda za su dinga kula da lokutan kiran sallah da kuma yin kiran sallah ɗin. Kuma an yi ƙoƙari waɗanda za su jagoranci salloli biyar duka maƙotan masallacin nan ne, don kada sallah ta dinga yankewa. Duka yan unguwan nan ne waɗanda aka sa waɗanda za su kula da wannan masallaci, domin su suka fi kusa da shi. Sannan abu na gaba shine kula da abin da ya shafi gyaran masallaci, siyana. Kun ga akwai fankoki, akwai wuta, akwai ruwa, akwai rijiya, akwai gulaf da kwayakwayai.
Duka waɗannan suna buƙatar a dinga kula. An samu wani injiniya wanda zai dinga siyana in wata fanka ta tsaya ko gulab ya mutu ko wuta ta yi spark ko abin da ya kama da haka. Duka wannan za a dinga kula da shi. Kuma alhamdulillah, za ku ga gashi na an sa sola domin wannan masallaci ya zama ko da yaushe ko ba wuta za a dinga gudanar da ayyuka na ibada a ciki. Sannan kuma an ma tsara ciyarwa na azumi. Kullum za a yi abinci wanda ya haɗa kunu da ƙosai ko da fanke, wanda za a dinga kawo mutum 100 da kuma ruwan sanyi kullum har azumi ya wuce. An tsara wannan, shi ma za a dinga yi a wannan masallaci. Sannan akwai wanda zai dinga yin tafsiri kullum da yamma a wannan masallaci. Sannan an tanadi waɗanda za su dinga yin asham da tarawihi da tahajjudi. Mun samu alarammomi gangaren gangaren masu hadda mai ƙarfin gaske. To da haka in ka fito kayan alwalarka, ka ɗebo 'ya'yanka ka taho wannan masallaci, ana gudanar da salloli na asham da tarawihi, da kuma can ƙarshe za a dinga yin tahajjudi wanda za a dinga yi a tsakar dare, duka domin neman yarda Allah, da kuma addu'o'i da za mu wa kanmu da ƙasarmu da iyalanmu da kanmu cewa Allah ya shiga lamarinmu, ya yi mana damuwa, ya yi mana baƙin ciki, ya yi mana talauci, ya mana arziki duniya, ya mana arziki lahira. Da haka waɗanda suka ba da gudunmawa wannan masallaci, akwai Alhaji wannan Ɗalhaike, wanda shi kusan shine kamar project manager, shi ya tsaya kusan kula da gine-ginen. Kullum yana nan, safe da yamma za ka same shi a wannan guri. Kullum yana tsaya wajen kula da masu gini. Su ma masu gini, na zo na ce musu duk da gini kuke ana biyan ku, to amma mai gina masallaci shi ma yana samun nasa lada. Saboda haka muna kira ga jama'a wannan unguwa da wannan yanki, ku ba da haɗin kai. Wannan masallaci naku ne, domin ku aka yi. Mu baƙi ne, kun ga muka zo muka buɗe, watakila sai mu ma daɗe ba mu zo ba in ba wani abu ne ya taso ba. Saboda haka wannan masallaci dan ku aka yi, naku ne. Ku fito ku raya wannan masallaci, ku kula da tsaftarsa, ku kula da securitinsa, ku kula da duk abin da zai lalace a wannan masallaci, a tsaya a kula da shi. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya shiga lamarin mu baki ɗaya. Ya Allah, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa bismikal azim al a'zam alladhi idza du'ita bihi ajabt wa idza su'ilta bihi a'tait. Allah, muna roƙonka duk rahamar da kake a wannan wata, Allah ka sa a yi mana. Duk jin kan da za a yi a wannan wata, Allah ka sa da mu. Waɗanda za a yanta a wuta a wannan wata, Allah ka sa da mu. Duk alherin da Allah yake saukarwa a wannan wata, Allah ya sa da rabon mu. Duk arzikin da Allah yake sauka a wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Duk waɗanda ake yantawa daga wuta, Allah ya sa da sunayen mu a ciki. Kowane dare Allah yana yanta mutane a wuta, Allah ka sa da mu a ciki. Allah, muna roƙonka halin da muke ciki na kunci, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka yaye mana fatara da yunwa da tsiya da talauci da tashin hankali da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka yi mana albarka, ka wa matan mu albarka, ka wa 'ya'yan mu albarka, ka wa kasuwancin mu da sana'ar mu albarka, da ayyukan da muke, Allah ka musu albarka. Allah, shiryayyun mu ka ƙara musu shiriya, kangararrun mu Allah ka shirya mana da su. Masu 'ya'ya masu tarbiyya, Allah ka riƙe musu tarbiyyarsu. Masu kangararru, Allah ka shirya musu da su. Wanda ba su da 'ya'yan, Allah ka ba su masu albarka. Masu su, Allah ka musu albarka. Wanda suke kasuwanci da masu sana'a da masu aiki da masu mulki, duka Allah ka tsare, ka ba su dama su aiwatar da abin da ka ba su cikin abin da zai jawo musu yardarka da kuma shiga aljanna. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka, Allah ka sa da rabonmu a ciki. Allah, muna roƙonka saka ma wanda ya gina wannan masallaci, ka saka masa da biliyoyin alkhairi, da waɗanda suka ba shawara, da wanda suka tsaya wajen kulawa da wannan masallaci har izuwa yau ɗin nan da aka buɗe wannan masallaci. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. أنا أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا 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 ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.